Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata Ramadan makaranta ce da ake so kowa ya koyi dukkan wasu alkhairai, ya nisanci dukkan wani shari. Daga cikin alkhairan da suke cikin watan Ramadan shine yin ƙoƙarin musharaka, wato ka sharing, ka yi haɗaka da iyalanka gaba ɗaya a cikin alkhairi. Ƙananan yara ne ko kuwa wato mata ne ko tsofaffi ne, kowa ya samu alkhairin da ke cikin wannan wata. Kowa a nuna mai cewa wata ne na ibada, kowa a nuna mashi cewa wata ne na kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mata a gida ya kamata a ce akwai majalisi da za a zauna a tattauna akan wasu abubuwa na alkhairai, a jawo hankali a cikin gida, ko a taro a saurari wa'azin wani malami, ko a kalli wani shiri na TV lokacin da ake yi. Dattijai koya musu ambaton Allah da zikiri da ambaton Allah da su daddage a kan shi ko da yaushe a cikin lokutansu. Ƙananan yara idan za a tafi sallah asham, a koya musu yin azumi farko domin su taso da shi, sannan kada a kwatse su idan suka ce suna so su yi azumi a ɗauka. Idan Rubayya ta faɗa, Mu'awwidh bint Rubayya take cewa mun kasance, a Rubayya bint Mu'awwidh take cewa a cikin Bukhari, mun kasance muna sa yaran mu ƙanana suna azumi, wanda ya kuka daga cikinsu sai mu bashi wato kayan wasa na auduga. Yaron da ake ba kayan wasa har yayi shuka ƙarami ne sosai, so amma haka suke yi domin su kwaɗaitar da su ga yin azumi. To don haka ina ga yaranmu ya kamata a ce mun kwaɗaitar da su ga azumi, haka mun kwaɗaitar da su wajen yin nafilfili da irin abin da za su iya, a fitar da su tarawihi, asham idan a gida ake a tada su, a yi tare da su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kwana 10 ƙarshe sun zo yakan jajirce ya ɗaure gyautan shi, sannan ya tada iyalan shi, kowa da ƙananan yara, kowa a tashi a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ga garaɓasa ta zo. So don haka yara ya kamata a dinga fita da su masallaci, a koya musu ladubban masallaci. Ta haka ne za su koyi yadda ake shiga masallaci, ta haka ne za su koyi yadda ake mu'amala da wannan ɗaki mai daraja, ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ladubban shigan shi da yadda za a yi. Na'am, za su iya yin surutu a wani lokaci, amma haƙuri za a yi a koya musu har lokacin da suka iya, ko da za su girma sun san daraja da kima. Lokacin da muke koran su, muke musu tsawa da yawa, mukan sa musu kyamar wannan ɗaki, sai zama sun tashi ba sa son sallah, saboda an riga an sa musu a zuciyarsu ba sa ba bai dace su shigo ba. Da sun shigo a musu tsawa, a kore su can sahun baya. A'a, malamai sukan ce a sanya su tsakanin manyan mutane, zai sa su shagaltu suna kwaikwayon yadda manya suke yin ibadan nan. Kuma kada ka shagaltar da kanka lokacin da kaga yaro yana wasa kana sallah, sai ka yi ƙoƙari sai ka jawo shi ka hana shi wannan wasan. To shi ba mukallafi ba ne, sallah ba wajiba ce gare shi ba. Kai za ka ɓata sallanka, wannan aikin da kake za ka iya ɓatawa, kai ne mukallafi. So don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sujada, Hassan ko Hussein ya zo ya danne wuyan shi ya daɗe har mutane su yi tsammanin cewa manzon Allah ya manta, ko da za su a duba sai aka Hassan ne ya danne wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sujada, ko ya danne bayan shi. So don haka wannan ba wani abun damuwa ba ne. Manzon yakan yi sallah yana ɗauke da Umama, karamar yarinyar da ba ta iya matsewa da kanta, sai dai ya ɗauke ta ya sujada ta yi ruku'i, duk saboda me? Koya musu wannan ibada, wannan alkhairai da ke samun mutum mai sallah, mala'ikun da suke halarta su ma su halarto suna nan domin su samu wannan alkhairai. Idan ka kore su ba sa nan, wannan duk alkhairan da suke saukowa ina za su same su? To don haka koya wa yara ko mutan gida gaba ɗaya muhimmancin ibada, muhimmancin sallah, sauraron shirye-shirye masu amfani a rediyo ko a TV tare da iyali, mutum yana ta'aliki yana comment, to kun ji yadda malam ya ce kaza, kun ji yadda kaza. Wannan a iyali ba ƙaramin tasiri zai yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya muna gamo da katar. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akan daidai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.